Da shi. I always use Madina as an example. Duba girman Madina, duba companies da ke cikin Madina, duba gidajen da ke cikin Madina, duba market in Duba market in Madina.
Duba population in Madina.
Me muke samu ciki? Ainihin assembly, me suke samu ciki?
Mai anguwan da kanshi wani amfani ke ci?
Wani mataki sun ka ɗauki na generate kuɗi su tafiyar da lamarin Madina? Kullum ana zama ne ana jiran shi central government ya kawo common fund. In common fund nan bai zo ba, ana zai zama ne ana jira. Shi sa shi wannan election da muke son a kawo ƙasa assembly, at assembly level nan, ana gayawa ne domin a maganci irin waɗannan ababa duka. Wannan ya bar assemblies da suke da ƙarfi su tashi su saya, waɗanda ba su da ƙarfi su kuma su farfado. In ba mu yi haka ba, muna cikin wanga abu da ake tun colonial time, an ka yi, an ka yi, an ka yi, yau shi ciki no muke yi da shi ciki, Ghana baya cin gaba. Domin idan ka ce Ghana, ka ce assembly. Idan ka ce assembly, ka ce local level. Idan local level nan things are not right there, It reflects at the national level.
Grassroots.
Domin Madinan ga MCE da ke nan, matsayinta kaman representative ne na shugaban kasa.
Of the government.
Kasa.
She is at the local level, she understands the local system, she understands the local people. So if ba ba ta dama da 'yancin kanta na aiki domin mutane su ci amfanin aikin ba, kullum the order is coming from above, Because wanda suke above su suka select ta, suka dagwara ta wuri, za mu inga samun irin wanga matsala da muke samu na assembly da wanga aiki na cin hanci da rashawa.
Above. Kuma ka san kamar mostly kuma abin da ke bari ayyukansu bai flow, bai zuwa yadda kamata, ta shanin siyasa, ana politicizing lamarin.
That's
Shi zai zama kamar ni an dora ni kai, ni kuma na fito party kaza. Wanda suke tare da kunna za ku yi aiki tare, mai shi kuma ya fito
That's the assembly members.
Sometimes policies ma da arrange.
Ana duba kamar shi ma ya fito party kaza, me shi je kai policies, ya kai issues kamar ga abin na unguwan nan ke so, ga abin da muke so mu yi. Ana kallo kamar da dai an mara mai bayan an bashi arziki ya je aiki, mai shi ya doke shi kamar partin su suka yi ko Partin wanga suka yi.
Haka ne.
Shi sa yana bari unguwan nan har wa yau har gobe.
Ban son shiga cikin, ban son shiga cikin shi structures din na assembly.
Oh, this is bad. Muka ce kan
Ban son shiga cikin structures na assembly, but for instance, ka duba Madinan ga, assembly members da suke aligned to the NDC, the assembly members da suke, I think Madina has 21 electoral areas. Out of the 21 electoral areas na NDC na the majority. If I say NDC, it's not official. I'm just saying that assembly members da suke aligned to NDC Sun fi assembly members da suke aligned to NPP yawa.
NDC.
So definitely idan shugaban kasa Akufo-Addo ya select wani ya zo ya zama MCE Madina, you are going to get, kai MCE da aka select kana ka samu matsala. So idan ka samu matsala, ba yanda da ka yi ka maganci matsalar ka na shi ka sa kuɗi ciki.
Sosai.
Oh.
You understand? Kisa yanda za mu yi mu maganci wanga abu ne a fidda wannan iko na election nan annun mutane kaɗan, a ba kowa.
a ba jama'a. Shi no kenan.
Idan ka ba kowa, ya discourage wannan cin hanci da rashawan da muke gani cikin.
Abubuwa kan.
Muka ce kan Graphic Online wai Ghana ready for mining hub. That is Minister Lands and Natural Resources Samuel Abdullahi Jinapor wai Ghana is positioning itself to become the mining hub of Africa, where all mining and related activities as well as various linkages will be centered and take place.
Ba easy ba ne.
It's
Gashi na wai mun je South Africa.
Batun mining ga.
Mun yi bari sun san kaman za mu yi mining ne. Kuma mining na the level of melting, the level of abin ga refinery, all the levels ga duka. And where this came to light in an interview with the Minister of Lands and Natural Resources, Samuel Abdul Jinapor, at the just ended global conference in Cape Town, South Africa.
You see, you can mine. You can mine, but when you mine and you don't add value to raw mineral da kake exploiting nan, ba ka samu amfani shi.
materials
Magana ga kullum muna yi, mining is good. You cannot say you will not mine. You have to mine, but the only way da zaka ka samu kuɗi da ka ci amfanin shi ne ka add value to it. I mean, I don't want to deviate, but ka duba ma koko mu, kullum muna yin firan ga, ko jiya ma mun yi firan. Abin da yasa ba mu cin amfanin shi is because of the fact that we don't add value to it. Ba mu add value ciki. Kamar dai ka je ka sayi molin masara, ko ka je ka sayi garin tuwo, shi da tuwon da aka tuka yake ajiye, value su ba ɗaya ba ne.
Haka ne.
Shi da tuwon da aka tuka yake aje, an ka zuba mai miyan ayoyo da soyen kwakuma da wagashi da hanji. Hanji Ba ɗaya ba ne.
Well, for it's too early. It's too early.
Na kare maganan nan.
My Online, wai charity begins at home. Comply with assets declaration law. Speaker of Parliament tells MPs. I love the story. The Speaker of Parliament, Alban Bagbin, has charged members of Parliament to strictly comply with the asset declaration law. In his view, MPs can only hold members of the executive accountable if they comply with the law. I quote, "We Parliament must be open, transparent, accountable to the people. As the saying goes, charity begins at home. As the constitutional and legal head of the Constitutional Parliament, I pledge to lead this effort by example," he said, unquote.
Charity dai begins because kamar batun willin Sir John da muke magana da yawan ga, inda ce da Sir John kamin a appointing shi as shugaban Forestry Commissioner, inda ce ya declare property shi, kowa ya san kamar Sir John ga abin da ya mallaki kamin ya zo ya zama babban Forestry Commission. Ban sama da kuwan ga ya zo ciki da wani ma investigation ya Necessitate akwai a ce wai a jai wani investigation ciki ba, domin da aka shigo an san ga abin da kake da shi.
bai zuwa kai.
Shi ka fita aka ga willin ka, an ambaci sunan wasu ababa ciki da bai ci. Two way ne, when you are coming in and when you are going out. Assets declaration sabida a check shi corruption ka gane the tendency of being corrupt because you are put in a position where you can easily be compromised. You get it? That's the reason why ake cewa kaman kamin an baka wani position, kamin ka karɓi position nan, ka declare assets ka, wato duk dukiyan da kake da shi, in gida kake da shi, mota kake da shi, ka bar a sani.
Sani kama.
Ka bar a sani, bari a sanin nan da ka document ne ka zo ka aje kaman ga shi nan aikin da aka bani, Aikin kasa da dan yi, na amince na yi, na karɓi, amma sabida kar gobe in kare aikin a zo a nuna min annu a ce na doki kaza, na doki kaza, domin an ganna da wani gida, gidan ga dama na wani, motan ga dama na wani, kasan ga dama na wani, kamfanin ga dama na wani.
Abin da nake da shi.
Idan ka yi aka an san kaman wanda an ka ba shi daman wannan shugabanci ko daman ɗaukan wannan position ba mutum ne da mai yunwa ba ne. Dama yana da abin da ya mallaki, amma ya zo ne ya zo ya taimaki ci gaban kasa.
Eh, to an gaya mana kama wai ba mu taba gani yunwa ko ba mu taba jin wahala ba. Eh, an bari mun sani kamar ba mu taba gan wannan ba.
To shi ce maganan ba kaga ba duka ne. I agree with the statement
Perfectly. So da na so story ga na so sosai so da ya bari Ya bari kai da kanka, Of course.
charity begins at home. They don't do it. The fact is ba su yi.
So da ƙarshe kamar da ka faɗi.
Ba su yi saboda they know what they are doing. They know what they are after when they venture into politics, so they don't do it. Wangan ka je kai ma politician wanga magana, ka kawo mai ciwon kai haka ma a to declare asset na.
So bayan
Idan fita kuma in declare, ya so a san abin da na shigo na doki. I mean, there are young politicians da mun ka san su cikin life su duka, they didn't have anything kamin su shiga cikin siyasa, Amma yau kaje East Legon ga suke da manya-manyan kasashe da gidajen wuri. Unguwannin Accra, elitist communities, kaje suke da manya-manyan kasashe da gidaje, suna ride manya-manyan motoci.
Areas
Sabida corruption, level of corruption da muke da shi cikin lamarin kasa da siyasa.
Abin ya zama kamar culture yanzu. It is handed over from generation to generation.
Everybody wants to be a politician. Everybody wants to be a politician. In ba ka ba da wani yana Canada yana aiki ya bari ya zo Ghana wai dai zo ya zama MP.
MP.
Har ma a ce wai yana da dual citizenship.
Isa ba ma bari yayi abin
Yana kotu yana fada kana citizen Canada.
Canada. So da ka sama
Citizen Canada ba jahili ba, citizen Canada wanda ya yi school yake da ilimi, ya bar Canada ya zo yana yaki, wai shi yana so ya zama MP
Yana fadan abin gana.
MP.
Saboda abin da ya san zai yi mallaki in yana siyasa. Shi sa abin da muke ciki kenan. Shi sa it is a right call from the speaker.
Jama'a, Wangan sai dai mun da mabiyan masu siyasa shi mu san cewa kamar masu siyasan nan fa sana'a suke yi, kuma kamar yadda kowa ke shiga sana'a ya ci riba, haka kuma su ma suke shiga su ci riba. Yasa inda da mu bi su shi mu sa a hankali.
Kan magananka, wani na sana'a, riban shi riba ne. No, I want to link it saboda kar mu doke su mu compare da wanda ke sana'an shi sana'a mai kyau.
Kyau.
Wani na sana'an shi, sana'an shi riba yake yi, ba
Ba riba ba.
Wani na siyasan shi, abun da ya mallaki duka ya mallaki ne ta kan hanya
Mai kyau.
Haka kuma ke da wanda ya shiga cikin sana'a, riba yake yi ba riba ba. Yasa mu sa kawo bambancin nan.
Bambanta shi sosai. Very important.
It's the same thing kamar yadda ka je market, akwai wanda ke ƙara kudin kayan shi har da na sata, wanda ke dokan abincin da ya rube ya sayar mai ba mutane. Haka shiga cikin siyasa, akwai politician da shi ya shiga ne don ya la'ani mutanen kasa. Yasa idan mun ka san haka, ba wanda zai doki zuciyan shi yana bin dan siyasa, domin ba sa tunaninmu, tunanin kansu da iyalansu suke yi first tukunan su consider ka. Su yunwa bai jin su, mu yunwa ke jin mu. We are just a vehicle for them to achieve what they want to achieve politically.
To, AFDB launches 1.5 billion food emergency plan for Africa. Wanga ya zo kan Graphic Online. Yana gwadawa kamar wai the African Development Bank has launched a 1.5 billion African emergency food production plan to help Africa produce food to avert.
I think we dealt with this story
And Wai batun shanin Russia-Ukraine conflict, the plan shine wai ana so about 20 million farmers improved seeds and fertilizers, improved seeds and fertilizers, as well as farm inputs, where the plan is to help farmers produce 38 million tons of food worth 12 billion annually.
yesterday.
Wai duka nan saboda the ya sunan shi ma ne, the issue about the crisis arising from the Russian-Ukraine conflict. Na shi sa ana so about farmers improved seeds, Seedlings na kuma abin ga fertilizers.
Seedlings, yeah. Yeah, I think it's
Shi sa ni But my question is, already, must we sit for crisis like that to hit us before we take drastic steps by giving our farmers those improved
It's a good initiative.
We are Africans.
seedlings or something?
We are Africans.
Kullum sa mun zama unless we get crisis before we take measures.
But we are Africans. We are born to react, not to be proactive.
To. But
Does it?
I reserve my comments.
Does it? Does is it?
No, not reserve comments.
Well-
Ama
I'm saying we are Africans. We are born to react, Not to be proactive.
but not to be proactive.
Proactive.
But this can change. This is, I mean, what they think we are. But that is not who we are. In dai mun zama, mun restructure lamarin da kyau. In dai manya an zama an duba things properly. Ina da sure that ya zo kamar wani lokaci ba mun zama reactive, mun zama proactive.
Proactive, yeah.
Saboda ni dai is good crisis ya zo, amma mun gira kowane lokaci kamar ruwa za mu gira shi ya zo sha na mataki, amma ba mu duba ya za mu yi mu magance lamar irin ciruta, I mean, ciruta and all these stuffs in nan ba isa ba ne.
So, ba easy bane
Ba isa ba ne. To, let's not try to be reactive. We should become proactive.
Okay. Jama'a masu kallon mu, in kuna neman Sharia inclined herbal clinic, Hijama Herbal Clinic na nan. Suna specialized cikin blood group testing, counseling, prophetic medicine, herbal medicine, moxibustion, hijama therapy, don therapy. Ku locate Hijama Herbal Clinic daga La Paz, bayan Eco Bank, close to Fatima Bint Rasul Masjid. Kun iya ku kira Hijama Herbal Clinic kan 0243 868178, kuma kan 055 14 1245.
Ko muka zo batun lafiyan jiki, of course, with 360.
A Rayan.
A Rayan 360, 360 na suna komi komi. A Rayan suna komi. Wai for those looking for 360 healthcare services from certified health practitioners, Rayan Medical Center is here for you, where we operate 24 hours. Banda suna komi, kuma suna aiki 24 hours. Suna yin lab, suna yin ya sunan shi surgery, suna yin ultrasound, suna yin fertility and antenatal. Gashi nan dai abubuwa da yawa da dama suke yi. Kuma suna da lab, suna da theater services, where we accept insurance packages. Ba package ba, packages duka, insurance na kasan duka, wai suna accept wannan. Kuna ku same su, suna Papa's Pizza, kusa da Papa's Pizza, daga Sorry Down bus stop, daga Mataheko wurin suke. Sun ba ku wannan 360 health services na kuke need. Yasa ku kira su kan 030 2963991, 0302 963911, sannan 0268322944, 0268322944, ko kuwa 0543 735351, 0543 735351. Kuma numbers da kansu ma shi ma 360 ne, kowane lokaci ka kira da ka same su.
Yeah. Masu neman kaya masu kyau, modest office wears, modest wears, abaya, mamata da maza, kar ku duba ko ina, ku te Payless Boutique. Suna da kayan Dubai, Saudi da Turkey, kamar riga nan da na sa yau ga Payless Boutique ya bani. Kuma in kuna neman su, suna kan St. Peter's Road a Shali Botre. Ku iya ku contact su kan 0544 293715, 0544 293715.
So jama'a, da mu buɗe phone lines mu, ku kira. Idan ku kira, ku kawo muna zatuttukanku. Phone lines mu na buɗe. Kuna kira mu kan 055 3683010, 055 3683010, ko kuwa 055 5798020. Isa ku kira mu, ku kawo mana zatuttukanku game da abubuwan da muka tattauna, so mu san cikin me ake, insha Allah. Ma quickly kuma shi mu duba still kan online news na, wai Daily Guide Network, we embrace fintech innovation by the Vice President, where the Vice President, His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, has asked capital market regulators in the West African sub-region not to stand in the way of financial technology, shine fintech innovations. Rather, he said, regulators should give fintech, which is the driver of the next industrial economy, the specs it needs to thrive. We, I quote, "We as regulators should not stand in the way of the fintech invention. They are the ones going to drive our next industrial economy, and we should give them the space they deserve," he said. Where Dr. Bawumia said this during the keynote address at the West African Capital Market Conference in Accra, themed "Deepening and Strengthening the Capital Market Across West Africa Through Effective Regulations."
Ah, yau cedi nawa ne?
To, wai mun samu wani kan online, Baba from Senya Berekum. Baba.
Malam Fari.
Baba, salamu alaikum. Baba, jama'a, numbers na kan screen ku kuna duba yanzu ga, kuma na ku kira, ku yi hankuri, ku kashe muna volume TV ku so mu ji ku kan phone na directly. Hello? Hello? Malam Fari, ka wani dare ni ban gane ma nan dare.
Ah, na tambaye ne.
Ya No, ya yi tambaya. He asked the question.
Na tambaye question ne.
Yes,
What question did he What question did he ask?
Ku duka kun ƙyale ni.
Yau cedi nawa?
Cedi nawa ne?
What?
Cedi to dollar.
To, muna da one of our usual caller, Imran Mada from Bawku. Imran, salamu alaikum. Imran. Imran, salamu alaikum. Salamu alaikum, Imran. I think mun lose shi. Kace cedi nawa? Eh, cedi 10 ne.
No,
Ko dai wani cedi? Wanda ke tare da ne zunga.
According to Google, It's 7.77.
Wai nawa?
Kace Bawumia wai me?
Ah.
We as regulators should not stand in the way of the fintech invention. They are the ones going to drive our next industrial economy, and we should give them the space, he said.
Spaces nawa muka ba?
Shi ni kuma na ce cedi yau $1 is 7.77. Yanzu fuel 1 liter nawa ne?
Malam Fari.
Gogo.
Malam Fari.
Ah, yau baka kawo motanka ba.
A ba kawo mota na yau ba.
Ah,
Yau Troski muka pick mu duka.
Ah, an park motoci yau.
Inde gimbiya da kanta ta doki Troski. Wan ba mu ba irin firan da muke so mu ji ba.
Hello, Imran, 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 salamu alaikum. Imran Mada daga Bawku, salamu alaikum. Imran. Ya, yankuri daga muryanka kadan.
Na daga murya na sosai.
To, muna jinka.
Barkan ku da aiki.
Na'am. Barka ka dai.
Na saurari Malam Fari kenan, ministan labarai.
Na'am. To, Malam Fari, An baka another position banda Banda Minister of abin gari na baka Minister of Sports.
Minister of Information. Aikin Kojo Oppong Nkrumah.
Ka gani wani position aka baka kuma. Muna ji ka, Imran.
Gandun daji, forest Achimota nan.
Na'am.
Gaskiya yadda hukumomi ko in ce 'yan siyasa suke ma ƙasar Ghana, wallahi abin nan ba abin a ce ya yi kyau ba ne. Ta yaya mutum guda zai ta ware filaye acres ya raba ma wasu mutane? Ta yaya hakan na? Ta Allah ina suka yi da mun gani. Gandun dajin ga an aje shi ne saboda ya taimaka ma birnin Accra. Idan ka duba iskan da ake shaka, wato kamar oxygen kenan kuke faɗi ko menene, wannan gandun daji yana taimaka wa mutane Accra. To idan aka ce za a yayyanka eka eka a raba mutane, ai gandun dajin ga ya kare. Kuma in gandun dajin ga ya kare, to wallahi birnin Accra za a shiga matsala ne. Duba irin ambaliyar ruwan da aka yi shekaran jiya. Mu muna nan gaba ku ne, amma mun ga alamu kama abin da ya shafi unguwanni da dama. Me ya kawo hakan nan? Saboda irin wayan abubuwa da hukumomi ko in ce 'yan siyasa suke yi. Wanga ba daidai ba ne, ya kamata su bar wannan abu, su san yadda za su, domin gandun dajin nan an aje shi ne domin ya taimaka ma birnin Accra. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Imran ya tattaba lamari batun. Muna da Yakubu daga Berlin. Salamu alaikum, Yakub. Yakubu, salamu alaikum.
Ya, ko lafiya?
Lafiya lau, Yakub. Muna sauraron ka, Yakubu.
Salam, ko lafiya?
Lafiya lau, muna sauraron ka.
Wa alaikum salam, ko lafiya?
Lafiya lau.
Ina so abin ga yi magana batun, ina so yi magana batun fuel.
Na'am.
Fuel.
Batun fuel.
Batun fuel.
Ka gani, it is high time abin ga mu da citizenry mu bar politicians su san kaman akwai wasu ababai inda suke so su siya kan platform su yi magana, which they don't have full control over it.
Yeah.
Kuma that is one of the major problems that we are facing as
To, kamar mun yi
to be determined, I mean, by garin mun ga.
Na'am.
Despite the fact mu we are oil producing abin ga a country. Isa in wani ya je siya ya ce kamar ni na zo na rage fuel at this price. Tsakanin mu duka mun san karya mai shi ke yi, because at the end of the day, in batun fuel ya je bisa, they don't even determine the prices. Ka gane ko? So, in quote, abin ga mu noke mu kanmu. Ka gane ko?
Haka ne.
Because bai shi ya zo wani magana, mun san kamar maganan gana mai shi ke faɗi wanga ba haka zai zama ba, ko ba haka za a dace kai ba.
So it is high time mu ma mu bar su san kamar ba kuka zo kuna mu wadanga maganganu, you guys don't have the control over it. Kuma in the end nan shi ya zo ya zama a political topic, kamar yadda muke tattauna ga, like, muke tattauna ga mu duka mun sani. Gashi yanzu people are touting kamar vice president ya zama karyaci, yana ya buɗe baki ya yi wani magana, yanzu ana wani shakiyanci, whatever. It is high time for us to also educate ourselves and let them understand kamar ba We've had enough of it.
That's right. To, mun gode. Abubakar, Abubakar daga Alajo.
Yeah.
Abubakar.
Na'am.
Salamu alaikum. Abubakar.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa. Ko lafiya?
Lafiya lau, barkan ku, sannun ku da aiki.
Barka ka dai, Abubakar.
Allah ya taimaka muku.
Amin, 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 amin.
Amin ya Rabbi.
Ubangiji Allah ya kiyaye Baina TV.
Amin, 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 amin. Amma Abu, gabani kai magana, ya ruwa daga Alajo?
Alhamdulillah, Alajo dai kamar yadda kowa ya sani, kuka samu labari, hakan yake tafiya. Amma insha Allah so ta inda mu muke mun samu sauƙi insha Allah.
To, muna muku Ya sunan shi, mun kai namu kara game da batunku, kuma manya an bari mun san kamar insha Allah da neme solution to wannan problem.
Allah ya tabbata nasara.
Isa muna duban gaba abin da zai zo. Isa muna sauraron ka.
Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wato abin da ke tafiya wannan kasa sai da roƙon Allah. In ka duba zattukan da kuke yi, ba inda ya zama duhu. Yanzu haka kuna wayar da zango wayarwa mai nisa. Domin zaka samu yawancin mu muna cikin zangon ma da turancin da arnancin man da ake maimayan garin da shi, ba wani fahimta haka muke yi ba. Yau Baina TV na shigo cikin tsantsan matsalolin nan da ke tafiya, ana fasa shi, ana wayar mana da hankali.
Haka nan ne.
Wayan ga al'amura, inda shugaba bai zama mai adalci ba, ta kaka makarabai da zama masu adalci? Ba su a tausan kowa, kawai dai daga cikin su shi kwatakunan su. Ubangiji Allah ya sauwake mana.
Amin ya Rabbi.
Allah ya kawo mana shugabanni na ƙwarai. Allah kuma ya saka kuma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Muna da Abdulrazak daga Tema.
Wa alaikum salam.
Abdulrazak. Abdulrazak.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abdul.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa. Malam.
Abdulrazak.
Lokacin da ake azumin nan.
Na'am.
Akwai wani station da ya zo yana advert. Kamar yana rukiya daga La Paz.
Ah, hijama.
Da ku ya ku samu mana number su.
Okay.
Kace?
Wai yana son number.
Na ce ba.
Okay, inda kana son number sun na yankuri, hold on, ka magana da producers mu, kaji.
Hello.
Sun baka number na so kada su ku yi magana.
Hello.
Kaji.
Yes.
To, jama'a, ka ku manta, you can still bring in your comments kan WhatsApp numbers mu. Mun close, ya sunan shi, phone calls mu for now saboda karamcin lokaci. Yasa a je kan social media mu, muna Facebook, muna live, a kawo comment daga wurin, kuma send comment na kuma kan WhatsApp numbers mu, da mu samu dama mu karanta duka in Allah ya yarda.
So kan social media handles mu online, Facebook da kan YouTube @BainaTV, kan Instagram Baina_TV, kan Twitter @BainaMedia. Website mu kuma www.bainamultimedia.com.gh.
Ku te ku la like, ku la like, ku comment, ku share.
Ku comment kan programs mu.
Kuma kan ka ku manta kuna mana addu'a Allah ya kai Baina TV sama, ya kai mu gaba. Kuma ku kawo kasuwancinku nan ganga, mu yi kasuwanci sosai, saboda idan ka kawo kasuwanka nan muka bayan da shi kamar yadda muka zama Baina TV muna bayyanar da lamari, jama'a sun je ya kai nisa.
Abinda ke ciki ne, yau zango muna da yawa. Kuma this is the Zongo platform.
Straight.
Idan kuma Ghana ka ce zango, ka ce musulmi. Shi sa muna da yawa, muna da yawa ƙwarai. Mun kai gari guda. Na ce gari, ban ce gari as in region ko community ba. Mun kai wato kasa Guda.
A ce muna da shugaban kasa ma.
Sa Idan ka zo kana kasuwancinka nan, za ka ci amfani shi kamar da yadda Hijama a Rayyan da Palace Boutique suke kan wanga shirinmu na
Rayyan da Palace.
Tsarin Safiya.
Tsarin Safiya. Haka kai kuma za ka yi ka kawo naka nan domin duniya su san kai ma sana'an da kake yi, ya so ka ci amfanin shi, domin yau in kana cikin duhu ba wanda zai san ka, shi ka fito cikin fitila. To fitilan nan kuma shine Baina TV.
Baina TV.
Insha Allah. To jama'a, za mu hutu na rabin lokaci.
Shikenan.
In mun dawo za mu tattauna akan trends kan social media, insha Allah. Ku kasance da mu.
Gafuru mun gode, Jabbaru mun gode, Rahman mun gode, Al-Latif mun gode, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Ya Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode.
Yau je bai. Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai, kai kadai ne Gafur Rahim, zan masujada. Ya Rabbana alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so ma zikiri. Masani kai kadai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode, Ar-Rahman, mun gode, Ar-Rahim, mun gode, Al-Jabbar, mun gode, Ya Allah, mun gode, Ar-Rahim, mun gode, Ash-Shakur, mun gode, Al-Jabbar, mun gode, Ya Allah, mun gode, gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken safarishin ga zafin rana. Shami ne kaman butulce ma mahalci na kai, shin farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni, rayuwa ta banza da ke gudana ka fidda ni. Wa mushe mene miyan wa meci Allah sarki, many many yomie, I mean my enemies. Them they what time I progress down physicality. But God in my back, I'm strong spirituality. You dey make them dey fear my ability. Oshe Baba have the best personality.
Yeah, Allah, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Ya Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode, mun gode, Ar-Rahim mun gode, mun gode. Jalla Jalaluhu, sarkin sarakai, Jalla Jalaluhu, mai samani kasanai.
To jama'a, barkanmu da dawowa. KKK ta shigo muna, she's looking all gorgeous today. KKK, kyawun kin ga dai, who do we attribute it to yau?
Well, first makeup na Mira's Glam, and sannan outfit na kuma Payless Boutique suna Buce School Junction. Ya ku je wurin ku samu your nice abayas kamar kan da na sanya.
You look gorgeous. Ki kyau sosai. Payless, Payless kuma ya bar ki look.
Gode.
AKA ni da shi na magana AKA Bena Cardi G, AKA Bena Cardi B, AKA Bena Cardi G, AKA
Cardi G, yes.
Bene Cardi K.
Wayan ga accolades ga dai. To, me ke faruwa?
What do we have?
Yau mu duka mun san kamar ababe da wadai na happen, especially within this rainy season ga dai. Sa na farko da mun fara da Accra. Accra na trend saboda flooding da yake happen since for 2 days kenan continuously ana muna flooding sosai da ya kamata mutane dai su yi careful. Yasa mun ka je kan Twitter, mutane da dama na tweet kan issue da ke flooding issue da ke happen cikin Accra and other parts of the country nan kuma. Yasa na first tweet mu mai wata mai suna NBA wai, "We have a recycling problem in Accra. I just passed by the Domi storm drain and it's covered in filth and plastics." So mutane da gwada suna share experience, the reason why da suka yi muke da flooding issue every year, it keeps occurring. Kowane shekara yana occur. It's like we don't have a lasting solution to this issue. And also muka je sai ma wanga Joy, yeah, from Joy kenan, su ma suna use the hashtag da suke bar mutane na tweet with the flooding issue da ke happen cikin Ghana. A lot has been happening. Even Nima gama jiya, Nima Gata kuma akwai incident da happen na wurin nan kuma muna da some supporting video, and maybe in the course of the trending da muke gwada, an gwada muna videos nan. Sannan kuma muka fita kan Accra, still in Accra, the Kaneshie kuma na trend saboda flooding issue in Kaneshie is so serious and kind of Heartbreaking.
Dangerous.
In ka duba videos na, this is Kaneshie da mutane ke tweet on Kaneshie. San kuma how do you call it, Kaneshie Polyclinic. Yeah, so ma an shut down, an shut down for some, an close polyclinic saboda ruwa ya shiga musu hospital na. Yes, the Kaneshie Polyclinic in the Okaikwei South District has been shut down following heavy downpour from last night's rain. The wall separating the polyclinic and the Ga Mantse Palace got broken, which made way for the water to enter the premises. It's a health facility.
Saboda ai polyclinic nan shi da Ga Mantse gidan wall ke tsakanin su.
Share wall,
Suna share wall. Isa imagine in dai ruwa ya kawo issue ya ba wurin da za mu je a duba batun lafiyarmu. Na za muna zuwa gaba ne ko za mu baya? This har ma an Close.
Har ma they have to close down.
Yasa Yes, no question ma ne ba.
So in case of emergency. ya za
Wayanda suke kwance wurin nan suke ba su da lafiya na ake ba su treatment nan.
Kai da su.
Ya kai da su?
Ya kai da su.
Yasa mutanen unguwa na, which means for now nan ba su da health facility. Sai dai sun bar wurin. Za su je su ba another hospital.
Akwai wayanda polyclinic nan da kanshi ya zama hospital su da suke zuwa kowane time.
Yes, apart from
So if there is any emergency, sai dai mai shi ya nemi wani wuri.
ya za yi health facility. This is serious. To Allah dai kawo mana saukin shi.
A magance shi. A magance shi.
Moving to da mun je kan NABCO, mun saka NABCO kuma na trend for unpaid arrears su. Yasa mutane na faɗi kamar a government ya duba ya fara biyan NABCO, yan NABCO training, saboda they can be a target for terrorism. Already now an ce kamar sun shigo mana cikin kasa. Yasa ya kamata government ya yi something about saboda recruitment a target for terrorists. Yasa wanga mai sunan Kwame Eje kan Twitter kenan wai, "Whilst we are talking about flooding and the Achimota Forest saga, the government should consider paying the NSS personnel and the NABCO trainees, as they can become easy recruitment target for terrorists." And I think he's making a point here saboda if they lure them with kudi easily no so
Considering situations da muke cikin a yau garin gade, it will be one of the targets. Youth ya zama targets if there are possible like wanga terrorists, abinda za su iya su samu Some of them through that way.
benefit on ya ke kiran shi, no matter what, and lure su with some huge amount of money with rewards kuma
People are ready to do so many things for money.
Yes, that one.
7 months, 7 months arrears. Suna complain they are dying of hunger. That's 8 months ma. Then ce 8 months arrears.
To still on NABCO, and the one kuma mai suna British Burger shi ma wai NABCO still they haven't been paid. So what are we doing at Cape Coast praising the president? So this one is kind of being kind of political kadan. One kuma wai, how many of Sir John's house, if valued, can pay all NABCO workers? So the one kuma wai Obrapa kenan wai pay trainees allowance since we don't have a share in Achimota Forest. So Still, yes.
Hey.
To, ya kai wuri.
So ya NABCO kuma na trend. So Allah sa the government ya yi something about it. Moving on to the mun je kan sports, wai kamar finally GFA su yi magana kamar An retain Chris Hughton da Otto Addo, su duka dai gaba ɗaya, their contract is still valid from now up to December. So ya yi kamar yanzu initially shana doubt in sun zo na ko ba, because it was for a number of time contract su kuma ya end. Yasa yanzu an contract su nan kamar government ya dan ce GFA sun kare sun expand musu contract up to December. Yasa Sadiq Adams ya kai kan Twitter ce kamar the Ghana Football Association has confirmed the extension of contracts for coaches Otto Addo, Chris Hughton, George Boateng and Didi Dramani until the end of December 2022. It's actually got people talking on social media already. Then people were looking forward to retaining them. Once kuma wai, are we being optimistic here or we will go and blow cash at the World Cup and come back as usual?
Eh, saboda ai kaman yana muka magana dazu ba, qualification na is not the end The whole thing, but we've had qualifications.
of it.
That is not what we want. A te a correct mistakes na an ka yi da na da show kamar sun zama sun analyze so far as an doki su dukansu kuma alhamdulillah level sun na yana bisa. So the point is, when in suka je World Cup na ko before World Cup na, a zama a check what are some of the mistakes na an ka yi a da. Let's see how best we can correct them. To gashi na.
Lokaci ya kai mu kawo muku trending videos mu kan social media, especially kan flooding.
Mu duba video.
Yeni o. The legends kenan.
Living legend.
Ai sosai.
So aha no one house one dam na ebi aba ha. Wokɔ baabi so a yɛayɛ no one room one dam. Aha yɛ Ghana. Ghana capital town. Meda mo ase Ghanafoɔ. Wei yɛ
Muna da these videos are for
Yeah, wai one district one dam. Of course yana sai sun dam.
So ne bo afu, ɔbɛyɛ no one house one dam.
Why
So aha no one house one dam na ebi aba ha. Wokɔ baabi so a yɛayɛ no one room one dam.
One room one dam.
Ghana, Ghana capital town.
Sai dai mu ta yi amfani da dam.
Agbogbloshie Amomomo electoral area. Ɛhɔ ni wei yɛ one house. Meda mo ase.
Waga one house one dam. So kaga a direct
Wei yɛ Akufo-Addo one district one dam.
La ilaha illallah.
Allahu Allahu Akbar.
They are crossing the Red Sea.
Duk wanda aka kama juna saboda Allah.
No, this is not funny.
It's not.
It's not funny, but then at some point they Just look at this.
At some point.
It's not funny.
Just look at this.
Duba, duba, kina kallo, duba, duba, samarin ga yana da ke da polin da ke kan hanyar nan yana jan mutane.
Allah.
It's not funny. It's not funny again.
It's not funny.
We are crossing the Red Sea.
Amma dai.
Amma dai. Sometimes just
Ya faɗi ciki fa. Allah, you have no other option than to pass through it.
There's a video, trending videos mu kan flood kenan. Akwai other ones da na da shi kamar some subsequent programs mu na an gwada muna videos to ga wani kuma daga Korle Bu Hospital. One of our, ya ke kiran shi, major hospital health facilities in the country.
Yes.
Ai shi muna da wai ya sunan shi wajen
Kaneshie So just
Kaneshie Polyclinic.
Now, this is Korle Bu.
imagine.
This is Korle Bu. Jama'a, this is Korle Bu. This is Korle Bu.
One of our major Health facilities. In wuri yayi wuri, in most cases, daga Korle Bu shi reach.
Yes, last stop kenan.
To na kuma Nima kuma ke ga. It's like even with this one, she residents na magana kamar the president is not living far from them, but then this is their situation.
Kalani.
But sometimes
Duba, kin ga abin da kike kallon ga. Mu yi gaskiya, wannan gaskiya ke ba batun president bane.
Residents, yes.
Yes.
Ba batun president bane, ya wuci lamari batun president. Ya wuci lamari batun president. Abin nan aka gwada cikin, don Allah, banda lorin ga me muka gani wurin ba shara ba.
Shara.
Yes.
Na president, batun president wurin.
Shara. So sometimes mu no ne, we have to make sure kamar
Mun nan nono muke maka mu cuta.
The president is Excellency Nana Addo Dankwa
Mun nan noni.
Mu kuma no mun gashi nan mun ce mu musulmai ne, muka ce kamar tsafta na cikin imani. Here's the case kuma cikin dauda muke zaune.
Aka duba Nima kuma.
Look at this.
Aka duba Nima kuma ko akwai na wuri ma musulmai ne majority.
Wani mutum magana ke faruwa. Wani mutum magana ke faruwa.
Eh, they are in the majority. Okay.
And we live with the president in the community. The president, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, live next street. So if the president live next street and the gutter just behind his house is like this, then it's unfortunate.
Because when the president even baths, the wastewater of the president ends here. And this is also a piece of an advice to the NPP government. If you want to break the eight and you live in your big cars, excuse me to say, in your big cars, in your big offices, and you sit there and you say you want to break the eight, it's your own cup of tea.
Pathetic.
Ba ya yi fushi.
Ah.
Kai ba ka gyara surrounding ka ba, ka yi fushi.
Khadija.
So na karshe dai na kare da one international news da ya happen daga Texas. A yi muna wani shooting incident, an kashe yara 15 wurin sa su ma ya bar Texas kuma na trend kan Twitter. I hope ba wai dai suspect ne dai ya mutu. Haka aka faɗi, wai suspect nan ya mutu. So as to how that's to handle, mun samu ma Selena Gomez ma, ita ma ta tweet kamar kin san Selena Gomez ai. "Today in my home state of Texas, 18 innocent students were killed while simply trying to get an education. A teacher killed doing her job, an invaluable yet sadly underappreciated job. If children aren't safe at school, where are they safe?" So she's just asking a question. Sa mutane kuma na magana on that.
Wato shooting incidences na ma ba cikin garin mu
No, Wait, it's even common.
No. Su wurin nan, It's even common.
It's even common there.
Ai Joe Biden da kanshi ya magana cewa kamar wai a duba ina son ya ya ajiye ido kan that white supremacy na ke wurin nan.
Mostly.
Yana so make sure kamar a ya a fidda
Mostly mostly bakaken ake bi su.
Of course,
wannan mentality of white supremacy, white supremacy, white supremacy. Biden ne yana so ya yi wannan abin ga wannan lamarin na fidda shi cikin wannan system na, saboda ka je ka shiga, ka je ka kashe yaran school.
Yara kanana, primary students.
Yanzu ka kai yaranka su je su koyo ilimi kamar da take faɗi wannan. If you take them to the school for their safety and the school is no more safe, where will they be safe? Kuma bari ɗauki wannan hanyar yin magana kamar idan an ya dare, yawanci teachers nan su bar sake yaran. Mun samu wani issue, ana sake yaran. A nemi, yes, of course.
Sama ya baki no sha suke su kuje gida.
A nemi wuri when the weather changes na a yi hankuri, find a space and keep the children, make sure that they are safe rather than leaving them for them to pass through the rain or the weather for them to go home. At this point in time na mu duka ya kamaci mu nemi kanmu solution to the problem. Ba lallai sai komai sai mun nuna hannu mun ba gwamnati, gwamnati. Let's also try and do our best.
In the first place, who is the government? We are all part of the government.
We are all part of it. We all form part of it.
So da gare za mu end trending stories mu na yau. Allah ya da gobe kuma mun kawo muku sabon trending issues. Salamu alaikum.
Inshallah.
Ke ke ke.
To jama'a, za mu hutu, in mun dawo za mu shigo muku da baku. Yeah, za mu tattauna kan batun siyasa insha Allah. Kasance da mu.
Kana gani ai Allah ba ya riƙa lori shi bai yadda yana gama Allah sai dai lori shi da lori su je kenan. Ka gan shi na ga wani zuciyan banza kenan. Ina fito ma har nan ganga ma ruwan da ruwa yake, ruwan da ruwa yake kuwa ina fito har nan ganga. Ai faɗi.